Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sorry, na ajiye kana ta jira na ko?
To, ni dai irin wannan jiran da nake ta miki, ni ban san me dalilin ki na ɓata lokaci a asibiti ba. Idan na ce zan bi ki asibiti kuma ki ce ke biki da in zo, ban san me yasa ba.
To barista, me amfanin zuwa asibitin? Tunda wajen aiki na ne, yanzu idan ka je ka same ni ina aiki ban kula ka ba, za ka ji haushi. Kuma sannan na gaya maka ina da special patient, dole in tsaya in kula da shi, babu wanda zai kula da shi. Bayan cutar da take damunsa, yana fama da cutar kaɗaici.
A'a. Ni ban san me yasa kike yawan kamun zancen wannan Dr. Sadiq ba. Ni na zo gurin ki ne saboda mu yi hira in samu sukuni da nishaɗi, amma sai ki dinga kamun zancen wani daban.
Ya isa, an kawo maka abinci ka ci?
To amma dai kin gansu dai a gabana, an bani abin sha, komai da komai an bani, amma matsala ta guda ɗaya ai ke ce. Khadija, me yasa ba za ki bani time ɗinki ba a daidai wannan lokaci ni da ke mu samu mu zama ma'aurata?
Kar ka damu, insha Allah kuma ya kusa zuwa ƙarshe da zaran Sadiq ya samu lafiya.
Sadiq ya samu lafiya? Za mu yi ta zaman jiran shi har sai ya samu lafiya ko da shekaru nawa zai kwashe a kwance?
Ba haka nake nufi ba. Da zaran ya fara fahimtar wa yake kan shi, ya fara samun wasu abubuwa, ya fara iya magana, shikenan magana ta ƙare.
Kai, ina cikin matsala. Gaskiya ina cikin matsala tun daga ranar da kika ci karo da rashin lafiyar Sadiq. Na rasa samun kulawarki. Soyayya ta a gare ki ta fara yin rauni ba kamar ta da ba. Me yasa kike ƙoƙarin mai da ni aljihun baya ne saboda Allah?
Kai.
Sannu ko? Ya jikin?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san Khalifa?
Eh, na san shi. Ko ba yaron da yake jikin ɗakin ka ba?
Ban san ɗakin da yake ba. Amma dai in ka kammala abin da kake yi, da Allah ka shiga ka ce ina son ganin shi.
Ok, ba matsala. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Khalifa.
Na?
Ya jiki?
Da sauƙi.
Sannu. Mu je, Dr. Sadiq yana neman ka.
Ni ba zan je ba.
Me yasa ba za ka je ba? Shi fa ya ce in kira ka.
Kullum in na je yana mun tsawa.
Kaga. Ya ce ka yi haƙuri. Shi yake neman ka yanzu da kansa. Mu je ka gani.
Ba zai mun tsawa ba.
Ba zai sake ba. Da ci ɗin za ka je?
Abokina, yau ba za ka nemi izinin shigowa ba kenan. To kafin ka nema izini, ni na baka dama. Shigo. Abokina, ka gani dai bana iya tashi daga kan gadon nan. Ka taimaka.
Ka bata taɓa zuwa nan ba.
Amma ni kaga ni kullum iyayena sai sun zo.
Khalifa, ba ni da mata.
Kai da girman ka? To budurwarka fa? Ka yi haƙuri ka ji?
Ba kamar laifin komai ba, Khalifa. Na tuna da wani abu ne wanda yake yi min ciwo, wanda shi ne sanadiyar da ya sa ni accident har na zo wannan asibitin.
To ai ni kaga yanzu ni abokinka ne, ka faɗa mun.
To shi kenan. Zan faɗa maka amma ba yanzu ba. Je ka leƙa wani lokaci gaba da faɗa min abin da yake faruwa a waje.
To. Ga wani can ya zai kai 'ya'yansa makaranta. Ga kuma wata nan tana.
Khalifa,
Ma?
kai baka zuwa makaranta ne?
Ina zuwa. Babana ne ya ce in dinga zama a asibiti ya fi mai kwanciyar hankali saboda ban da lafiya.
Ta sarki Khalifa. Da ina da lafiya da na taimaka maka.
La, kai likita ne?
Kwarai da gaske. Tare muka yi karatu da Dr. Khadija.
Khalifa, dama kana nan? Tun ɗazu ana ta neman ka? Oya, maza maza zo mu je, za a baka magani.
Ba wai na tafi ba ne, zan je in sha magani in dawo. Ka ji? Mu ci gaba da hira.
Ta dawo lafiya.
To.
Salamu alaikum. Today gashi nan dai an kawo result ɗin x-ray ɗin kan. Doktocin da suka maka aikin ƙashi sun tabbatar min da cewa insha Allah nan da wasu 'yan kwanaki za ka iya fara zama. Ya na ga alamun kamar ba farin ciki a fuskanka.
Dokta, ko na samu lafiya, na riga na rasa komai a rayuwata. Ba ni da dangin da suke sona. Ba ni da masoyiya wadda take ƙaunata.
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai zama daidai. Sannan mutane suna buƙatar ka. Yanzu ma wasu doktoci suka same ni wai da Allah suna son za su ɗan tattauna da kai akan wani abu da ya shige musu duhu. Amma na sanar musu da cewa gaskiya babu yanda za a yi su zo kai tsaye sai na nemi izini daga wajenka.
Ki kawo su ɗin. Wannan shine kaɗai abin da zan iya yanzu in samu lada. Idan kika duba za ki ga ko sallah ba na iya yi, sai dai a cikin zuciyata. Ba na iya yi wa Ubangiji na sujada. Wannan wani irin rayuwa ce?
Kaka damu, shi ma jinyan da kake ai ibada ne. Bari in musu magana.
Ga wasu mutane na suna wucewa suna buga ganga, wasu suna kiɗa, wasu suna rawa. Wasu suna rawa kamar haka, suna rawa, suna rawa, suna rawa, suna rawa, suna rawa. Kai, yanzu na gaji, sai za ka ba mu labari.
To shi kenan, na ji. Tun da ka damu kana so ka ji labari na. Zauna in baka labari.
To.
To ni dai suna na Dr. Sadiq. An haife ni a garin Adamawa. Na yi karatu har zuwa matakin digiri a Ahmadu Bello University. Bayan na kammala karatuna na digiri ne sai na ɗau niyyar tafiya ƙasar waje domin yin wani course ɗina. To kafin in tafi sai muka haɗu da wata yarinya mai suna Ramlat a bikin wani babban abokina wanda muka yi karatu tare da shi. A lokaci guda Allah ya ɗora min san Ramlat, kuma ita ma ta bani haɗin kai a wannan lokacin sosai da sosai. Har ta nuna min cewa ma ni kaɗai take so a cikin zuciyarta kuma ni kaɗai take ƙauna. Tun daga wannan lokacin ban ƙara yin wata guda ban zo garin Kano ba tun daga garinmu.
Kamar na taɓa jin irin wannan labarin a wani littafi na Turanci.
To ka bari mana in kai ga ƙarshen labari na kafin ka yanke hukunci. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka muna yin soyayya da ni da Ramlat. Soyayyar mu ta yi ƙarfi da ita sosai da sosai har muka yi wa juna alƙawarin cewa za mu yi aure. Amma kash, a lokacin sai lokacin tafiya ta course ya yi, babu yadda na iya. Dole haka na sallama da Ramlat. Duk da bana so, saboda takaicina shine na so a ce na auri Ramlat kafin na bar ƙasar nan, amma hakan bai yiwu ba. To amma bayan na tafi sai muka ci gaba da waya da ita. Duk da cewa mahaifin Ramlat mutum ne mai tsauri, bai barinta ta yi komai sai dai waya. Muka ci gaba da communication da ita a lokacin ina can ƙasar. To amma bayan wata 6 sai na daina samun ta a waya. Na daina samun ta a duk wata hanya da na sani cewa zan iya yin magana da ita ta hanyar sadarwa.
Ka ci gaba da bani naka, ni ma zan baka nawa in ka gama.
Daga nan sai na fara rubuta mata wasiƙa ta akwatin gidan waya. Amma duk da haka bana samun ta. Hakan lalle ya ɗaga mini hankali, saboda ban san me ya samu Ramlat ba. Amma daga baya sai abokina yake sanar da ni cewa lafiyar ta ƙalau. Kawai dai mahaifinta ya ƙwace wayanta ne da kuma kashe mai girma akan magana da take yi akan waya. Daga baya sai abokin nawa ya ci gaba da bani ita a waya muna gaisawa. Shi ma daga baya abokin nawa sai ya bar garin sanadin samun aiki da ya yi a Abuja. Tun daga wannan lokacin na daina magana da Ramlat a waya har na tsawon wata 2. Amma a haka dai a daddafe a daddafe na kammala karatuna na dawo. Ina dawowa gida sai na nemi sauyin wajen aiki a kamfanin da nake aiki. Kuma suka yadda suka bani. Kwana 2 da bani na tattara kayana na dawo garin Kano saboda Ramlat. Amma abin mamaki shine ina shigowa Kano sai na tarar da Ramlat ana yin aurenta ba da ni ba, da wani.
Uncle abokina, na san Ramlat tana son ka, amma ta aure shi ne kawai. Amma ta ganka bayan ka dawo?
Ba ta ganni ba.
To shikenan, kullum zan dinga maka hira mai daɗi har ka manta da Ramlat. Kana so?
Ina so mana. To yanzu kai ya kamata ka bani naka labarin.
Uncle, lokacin shan magani na fa yayi, kar ya wuce. Bari in je in sha magani in dawo zan faɗa ma labari.
Za ka mun wayo. Wa alaikum assalam.
Yauwa Daddy, kun ga abokina shi ma likita ne.
Allah sarki. Daman kai ne abokin nasu da yake bamu labarin ka kullum? Sannu.
Sannun ku da zuwa.
Sannu Sadiq. Mun gode ƙwarai. Halifa yana jin daɗin haɗuwarka da shi. Bai taɓa samun lafiya da jin daɗi ba irin na wannan karan. Mun gode sosai.
Shi yasa ba muka ce bari mu shigo domin mu zo mu ganka, domin ma mu nuna farin cikin mu da irin jin daɗi da ɗanmu ya samu tattare da kai. Gaskiya haɗuwar ɗanmu da kai ya zama alkhairi. Mun gode, Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya.
Ni ne da godiya saboda ni kaina yanzu ɗan shi kaɗai yake ɗebe min kewa. Gaskiya yana da matuƙar kirki.
Gaskiya mu ma mun gode. Khalifa zuwa.
Alhamdulillah dakta, jiki ya fara kyau.
Sai dai dakta, har yanzu fa babu inda yake motsawa a jikina sai kaina.
Na'am, Uncle Sadiq.
Khalifa, ya dai?
Yau ka san ina muka je? Mun je siyo kek ne. Kuma kaga mun je a wuri saboda yanzu kaga sai mu ci tare.
To, na gode.
Ka daina godiya. Ka san me yasa ban zo da wuri ba? Ciwon kai ne. Amma fa ban suma ba.
Khalifa, ina so ka samu lafiya kawai don ka ci gaba da zuwa makaranta.
Ni ma ina so ka samu lafiya saboda ka ci gaba da zuwa aiki saboda ka auri Aunty Ramlat.
Khalifa, ya gaya maka ana auren matar aure? Ai na faɗa maka cewa Ramlat matar aure ce ko?
To sai ka aura ko mai sunanta ce.
Okay. Khalifa, baka da dama.
Ga kek nan ka ci.
Ba ni da hannun da zan iya karɓa in ci kek ɗin nan. Sai dai idan kai zaka bani da hannunka.
Yawwa, to bari mu ga yau me ke faruwa. Kai! Ka san me na gani? Ga wani ƙaton mutum can zai tsallaka. Sai da gudu. Ya ga wani ƙatoton mota. To, gashi nan kuma zai ƙara tsallakawa. Ya kuma da gudu! Wallahi da gudu ya kuma kai wannan ɗan ƙauye ne, bai taɓa zuwa birni ba wannan. Wallahi wannan bai taɓa zuwa.
Malam Sadiq dai ba labari ko?
Kyaki. Eh, bakin cika abin nan don Allah da Allah. Sadiq. Sadiq, Allah na tuba, mu a iya irin namu kiyasin ma yanzu abin da muke kyautata mashi zato. Yana ƙasa tsutsa ta fara sharɓar abinta.
Alhamdulillah. Allah ya sa haka. Ai idan na tuna gidan nan za mu tashi mu bar gidan nan, sai ka ji hankali na ya tashi. Da zarar na tuna yana raye za mu tashi mu bar gidan nan, wallahi kwata-kwata ba ni cikin hankali na.
Tadda hankalinki, gida ya zama namu.
Masha Allah.
Gaskiya ni na fi son yayi Sadiq ya dawo.
Ke kundin ubanki. Kaga ya cikar uba? Wace to yanzu ke a tunaninki yanzu ko dawowa i zai aure ki ne? Wata zai aura sabuwa ful, amma baki ba.
Gwara dai ka gaya mata. Yarinyar nan ba ta da wani zance, kullum sai na Sadiq Sadiq. Ga mutanen da suke son ta na arziki, ta tsaya ta aure su, ta ki ta saurare su. Sai shashanci banza irinki. Yaushe zai aure ki?
Haka take a salaman ya jakar uba.
Na shigo?
Gaskiya yau na yi fushi.
Wi wi wi. Sai sa.
To shigo. Amma me yasa yau kai lattin zuwa da wuri?
Wallahi Uncle Sadiq, na faɗa ma. Yau muka je amusement park da babanmu. Ka ga me muka gani?
Kare? Zaki?
Da kuma
Snake.
Ka gani baban yawo? Agwagwa.
Agwagwa kuma?
Agwagwa mai taya.
Oh, irin na amusement park kenan.
Ni ma ka san me na? Doki.
Doki.
Na hau, na kama linzamin, na samu bula ɗaya, na tafiya, na tafiya, na gudu, na gudu, na gudu, na gudu. Kawai sai na haɗu da, ka san me na haɗu da? Uncle Sadiq, me yasa kake kuka? Labarin da nake baka yau masu daɗin bai ma ba?
A'a Khalifa, ba labarin da ka bani ya saka ni kuka ba. Ina yin kuka ne kawai saboda ba zan iya yin komai kamar yadda kowa yake yi ba.
Ba zan iya tsinana wa kaina komai ba. Ina so in ga na fita waje, amma babu dama. Babu hanyar da zan iya aikata haka.
Ai Anty Khadija ta ce za ka warke kuma za mu je yawo da kai ko?
To Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Lafiya?
Da Allah ina son ganin Dr. Khadija ne.
Dr. Khadija tana ciki. Ofis na farko za ki je. Amma ba ki da lafiya ne?
Eh wallahi ina son yi mata bayani akan wani mara lafiya ne. Na gode.
Okay.
Assalamu alaikum. Sannu Dakta.
Sannu. Lafiya ya aka yi wa kika kawo?
Ba kowa na kawo ba, na kawo mijina ne. Ya kamu da cutar kansa ta ƙwaƙwalwa. Kuma an ce ke likita ƙwaƙwalwa ce. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni ki warkar min da mijina. Wallahi baya iya fahimtar komai.
Haka ne, amma gaskiya ki haƙuri ni.
Dan Allah ki taimake ni, dan Allah.
Ki tsaya ki saurare ni. Wannan kuka ba abin yi ba ne. Tabbas ni likitan ƙwaƙwalwa ce amma ta ɓangaren yaran. Kamata ya ki ɗauke shi ki kai shi inda ake duba manya.
Dan Allah ki taimake ni saboda ni amarya ce. Tun ran da aka kai ni ɗakin mijina da ya faɗi har yanzu bai warke ba. Ban san me daɗin aure ba, dan Allah ki taimake ni, dan Allah.
Gaskiya ba zan iya taimaka miki ba. Wanda shi ma zai iya taimaka miki mutum ɗaya ne wanda ya je course, kuma lokacin da ya dawo, a satin da ya dawo, a lokacin tsautsayi ya afka mishi, shi ma yana can kwance rai a hannun Allah.
Ki taimake ni ki kai ni gurin shi. Dan zan iya yin komai in dai mijina zai samu lafiya.
To shikenan, ba matsala miji.
Doctor, yaron nan na room 1 fa yana nan yana ta suma fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, yanzu suke faɗa.
Kai, kin ga, ki bi nan wajen nan ne ɗakin sa, idan kika je ki ce masa tare miki, kin ji ko? In na gama da shi zan zo.
Wata rana wani mutum na wucewa kawai sai ga wani ɗan Fulani, shi kuma ɗan Fulanin na zaune a kan keke yana waƙan shi. Kawai sai mutumin ya tambaye shi ya ce ina ne wurin, ya tambaye shi sunan wani wuri sai ya faɗa mai, shi kuma bai ji da kyau ba ya faɗa mai ba daidai ba. Ya je wani gida, ya je gidan bai san gidansu gidan 'yan yankan kai ba ne, ya je aka same shi, aka samu dorina aka tsula mai, sai ya ce ai ɗan Fulani ne. Shi kuma ɗan Fulani ana komawa aka ga baya nan, ɗan Fulani ya gudu yana wurin ya ɓuya. Kawai sai wannan aka kamo ɗan Fulani shi ma, duka aka cire musu kai tare. Uncle abokina, kalli hannunka na motsi.
Wata mata bata shigo nan ɗakin ba?
Ta shigo, amma ta fita bata ce mun komai ba.
To me yasa bata ce maka komai ba?
Ni ma ban sani ba.
Anti, me yasa kika yaudari uncle har yayi hatsari ya zama haka?
Ban yaudare shi ba. Shi nake so.
Kuma shi nake so ya kasance tare da ni har abada.
To me yasa kika yi aure baki jira shi ba?
Ramlat ko?
Eh.
To amma me yasa kika fito da ɗakin baki mishi bayani ba?
Saboda ba zan iya mishi bayanin da na yi miki ba.
Saboda kin yaudare shi ko?
Ban yaudare shi ba. Wallahi ban yaudare shi ba.
Amma me yasa kika yi aure baki jira shi ba?
Na jira shi. Amma wani abu ya faru a cikin labarin rayuwata.
Ramlat, na sha gaya miki cewar Sadiq ɗin nan maƙaryaci ne. Ba auren ki zai ba. Wannan dalilin ya sa ya ce miki yayi tafiya. To shikenan, ni mun kawo ƙarshen zancen. Yanzu zan ɗaura auren ki ke da ɗan ƙanina Bello.
Baba, dan Allah.
Ba shawara ki nake nema ba. Ramlat, ki shirya, nan da sati 3 za a ɗaura auren ku ke da Bello. Kuma ina fatan cewar in ya zo gurin ki zaki bashi haɗin kai. Kin ji na faɗa miki.
Amincewa biyayya ga iyayenmu shine kawai mafita a gare mu. Ramlat, ki biyayya, za ki ci amfaninta nan gaba.
Amma yaya Bello, baka ji labarin cewa da akwai alƙawarin auren wani a kaina ba? Dan Allah ka taimaka min in cika wannan alƙawarin. Na san ba za ka taɓa so in shiga cikin matsala ba.
Ramlat, da ina da iko, da zan iya yin haka. Amma abin nan ya wuce tunanina. Kawai abin da nake so da ke, ki haƙuri Ramlat. Dan Allah ki haƙuri.
Ki haƙuri Ramlat. Da a ce da akwai abin da zan iya miki na taimako, wallahi da ban bari an kawo haka ba. Amma ki bani lokaci. Ni dai abin da nake roƙonki da shi, don Allah ki daina yin kukan nan. Don Allah, don Annabi. Ramlat, ki haƙuri ki daina kuka. Za mu yi zaman aure irin wanda kike so. Na yi alƙawari ba zan taɓa matsa miki akan komai ba, sai dai abin da ke ranki yake so. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa saɓawa buƙatunki ba insha Allah. Ni zan tafi ɗaki in je in kwanta. Idan da akwai abin da kike da buƙata, sai ki sanar da ni tun yanzu.